A gidan da ake addu'o'i, gidan da mata take cewa Allahumma ja'alni fi ainihi wa ja'alhu sakanan li, ya Allah ka sanya ni ya zama cewa ka sanya na idan shi bai ganin wata mata sai ni. Kaga wannan yana da kyau. Bai ganin wata mata sai ita. Sannan ka sanya ni in zama ni ne matsugunin shi, ni ne mai kwantar mishi da hankali, ni ne. Wannan duka da roƙon Allah ake samu, ba da faɗa da masifa ba. Haka shi ma, ya Allah ka sanya wannan baiwar Allah, ka sanya wannan mata tawa ta zama mai kwanciyar hankali, ka sanya ta mai nutsuwa, ka sanya ta mai addini, Allah ka bata kaza. To kaga in zai yi addu'a, ita ma za ta yi addu'a, to wannan addu'an zai zama tasiri ga 'ya'yansu da za su samu.
Gaskiya ne.
Kowa zai samu yayi. Ka sa waje albainana mawaddatan wa rahama, kaman batun da Allah ya faɗa ka, to a salo, ya Allah kai ka faɗa magana ka kuma gaskiya ce. Ya Allah ka sa nutsuwa tsakaninmu, Allah ka sanya ƙauna tsakaninmu, Allah ka sanya rahama tsakaninmu. Kaga tsakaninsu, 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 ba ita kadai ya ta sanya shi ya zama yana mata rahama, ita kuma tana mishi azaba ba. Ba ya zama shi ta roƙon Allah kawai Allah ya bashi dama kawai shi ta gasa mata azaba, shi yana jin daɗi ba. Ha, dole ne a samu tabadul tsakaninku, a samu canji, kai ka yi, ita ma ta yi. To wannan shine zai jawo ka ga wannan gida duk inda za a kai shekara da shekaru, sai a ce ma in an ce ma aure ya ce ina gudun karfan ya aure a zuwa dagula min rayuwar gidana. Ba wai bai so bane, amma yadda suke rayuwa a gidan, in ya kawo wata, kafin wannan ta yi adapting ko ta ɗauki yanayin yadda suke ɗin, har ita ma ta zo ta zama kamar waccan, sai zama akwai matsala.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.